An kawo ko ba a kawo ba? Haka yake yi. Shi mai addini tallata addinin sa yake yi. Duk annabawan nan Allah ya aiko su ne su tallata addinin Allah. Shi yasa idan aka ce ana neman ka a fada, za a yi muƙabala ko za a tattauna, ka je. A irin waɗannan wuraren an fi tallata addini.
Allahu akbar.
Abunda aka shekara 10 kana faɗa ba a ji ba, a wannan ranar kowa zai ji.
Na'am.
Karka yadda kana da wani abu na faɗa a ce ana neman ka, ka zo ka yi bayani kuma ka ƙi zuwa. Alherin Allah ya kai wa Ahlus sunna. Ba inda Ahlus sunna za a ce ya je wai ya baje kolin aƙidarsa ya ce wai ba zai zo ba. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Duk inda aka neme ka aka ce ka je, matuƙar ba wata barazana ba ce akan rayuwarka, in dai akwai aminci to ka je, tallata addinin za ka yi. Domin sarkin garin ma a ranar zai ji me kake faɗa, ko bayi sauraron karatu. Waɗanda ba musulmai ba ma a ranar dole su ji me za ka faɗa. Yanzu wannan gayyatar za ku ji yadda ta kaya, a sanadiyar haka matsafin duka suka musulunta. Kar ka taɓa jin ɗar akan aƙidanka, ka je ka faɗa. Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Allah shi ke buɗan zukatan mutane. Dabaran mutum wallahi bai isa ya isar da abun cikin zuciyar mutane ba in ba da izinin Allah ba.